إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا. Ƙarawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin 19 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 14 ga watan bakwai shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da ainihin karatun wannan littafi na Rijalun Haular Rasul, wanda idan 'yan uwa ba a mance ba, mun fara tarihi na Usama ibn Zaid, wanda mun ji cewa masoyi ne na manzan Allah, kuma ɗan masoyin manzan Allah ne. Kuma shi Usama ɗan Zaid ka iya cewa ɗan uwanmu ne baƙar fata, ana ganewa, kuma annabi ya ƙaunace shi fiye da waɗanda suke fararen fata, domin addinin Musulunci addini ne da ya kore ɓangaranci da launin fata da duk abin da baka zato, ya tabbatar da ‘yan uwantaka da kuma inna akramakum indallahi atqakum. Kafin mu ci gaba da karatu, ‘yan uwa, na san duka an samu labari kuma kowa ya sani labari na rashi da aka yi a wannan ƙasa na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a jiya Lahadi, wanda ake sa ran gobe Talata a yi masa jana'iza. Wannan bawan Allah, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gafarta masa, Allah ya karɓi baƙuncinsa, Allah ya yafe kurakuransa, ayyukan da ya na alkhairi, Allah muke roƙo ya ba shi ladan abin da ya na alkhairi, abin da ya na kurakurai da tuntuɓe da rashin daidai, Allah ya yafe masa. Muna yin ta'aziyya ta musamman ga iyalansa waɗanda suka yi rashin mahaifi, miji, ɗan uwa, gaba ɗayansu Allah ya ba su haƙurin wannan rashi. A ƙarƙashin wannan, a yi haƙuri tunda karatun da muke yana da alaƙa da tarbiyya. So ina so in mana kalmomi akan abin da ya shafi me ya biyo bayan rasuwan tashi. Bayan wannan bawan Allah ya rasu ya koma ga Allah, duk wanda yake bibiyan kafafen sadarwa na zamani zai ga abubuwan da ake tattaunawa. Mutane sun kasu gida-gida. Akwai waɗanda suke zagi da la'antar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mafiya yawansu 'yan Shi'a ne.
Wanda kuma sun samu wannan magana daga malaminsu Zakzaky da yake munanan kalamai a kansa saboda saɓani da ya shiga tsakaninsu. Wa'annan ba na ganin laifinsu tunda an yi masu laifi. Muna ganewa? An saba masu. Mai gidansu ya yi kurakurai, gwamnati ta taka shi ko ta taɓa shi. So dole ne ya zama kuma lokacin gwamnatin Buhari ne ko dole ya ci gaba da yin maganganu. Kada wanda ya damu da wannan. Amma abin da ya fi zama ban mamaki, yanda a ƙasar Hausa mutuwa take a zuciyarmu, ko wanda ba musulmi ba ya mutu, abin yana taɓa zuciyarmu. Saboda ita mutuwa babu abin da ya kai ta zama wa'azi. Muna ganewa? Da zaran an mutu sai hankali ya tashi. Ina tafiya ne karo da bidiyo, yara suna yawo suna zagaye gari, suna murna a gaban iyayensu da kalmar Hausa, suna murna Buhari ya mutu. Suna zagaye gari, iyayensu na kallon su. Wannan yara suna da iyaye, suna da yayye, suna da magabata, amma suna zagaye gari suna murna Buhari ya mutu. Sai na ce waɗannan yara ne ba su da hankali, amma abinda manya suka yi na sanya masu ido ba su kyauta ba. Sai an jima kaɗan na ci karo da bidiyon mai hankali yana yawo da spika yana murna a gari Buhari ya mutu. Da spika fa yana yawo yana faɗa. Bayan wannan ya wuce, sai na sake ganin wani magidanci, ba yaro ba, da gemunsa ma, yana faɗawa yana wanka da ruwan kwata saboda murna Buhari ya mutu. Haka nake ganin wannan bidiyon suna yawo. Bahaushe ya yi wata magana, ya ce murnar mutuwa murnar banza, ko ba haka ba? Ba ka murna don wane ya mutu, layi ne, yana nan zuwa kaina, yana nan zuwa kanka. Shi wanda ya mutu ya mutu. Muna ganewa? Wanda ya mutu ya me? Ya mutu. Kuma an ga yanda ya ƙare. Ni da kai ya rage, ya za mu ƙare? Ya ƙarshenmu yake? Babu ko shakka iyaye mun yi sakaci da susucewar tarbiyya. Har ka ƙyala ɗanka yana yawo yana murnan mutuwar wani mutum, shugaba, jagora, shugaban ƙasa, wannan ya nuna maka cewa rashin tarbiyya da Arewa ke faɗawa a ciki akwai haɗari a nan gaba, akwai haɗari. Wannan abin muna kira ga iyaye da su tsawata wa 'ya'yansu, domin duniya juyin juyi ce. Muna ganewa? Iyaye su tsawata wa 'ya'yansu. Ba ku sa ido kuna ganin 'ya'yanku suna yawo a gari suna murna wai wani ya mutu ba. Ko da maƙiyinka ne ya mutu, sai ka ji ma duk abin da ya maka ka yafe mashi. Maƙiyinka wallahi, inda kana da imani. Da yawa maƙiyi ke zuwa jana'izar maƙiyinsa. Ai yanzu ƙiyayya ta me? Ta ƙare. Ƙiyayya ta ƙare. Tunda wanda ake ƙin san ya rasu, ya koma ga Ubangiji. To wannan abu na farko kenan. Wannan shi zai kai mu zuwa ga abu na biyu. Akwai waɗanda suke kawo hadisi suna ƙarfafa na masu cewa ba su yafe wa Buhari ba. Idan mutum ya yi shugabanci, Allah ya karɓi ransa, wani ya ce zaluncin da ya yi mani da kurakuran da ya yi mani na yafe masa, alhamdulillah. Idan wani ya ce bai yafe ba, yana da dama ya ce bai yafe ɗin ba. Amma in ni zan kira mutum in ja hankalinsa, to zan ce ka yafe ma wanda ya zalunce ka ya koma ga Allah. Domin kamar yadda Allah ya ce, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya gafarta maku? Akwai wanda baya son Allah ya gafarta masa? A fahimta ta, da za a zo a tambaye mu yanzu a yi ƙuri'a, A ce kana so Allah ya sa Buhari a wuta ko aljanna, a wane za ka zaɓa? Za ka zaɓi a sa shi wuta? Yana da wahala imaninka da kyakkyawan zuciyarka ta bari ka yi haka, duk da cewa ya ɓata maka, duk da cewa ya saba maka, baka ji daɗin wasu abubuwa nashi ba, amma yana da wahala imaninka ya barka ka ce a sa shi a wuta. Yana da wahala a tunanina, a yanda nake kallon imanin al'umma, ni dai haka nake ji. Da za a ce min a sa shi wuta ko aljanna, in dai zaɓi na zai tsiratar da shi, to zan yafe abin da ya yi, in kau da kai, in ce a sa shi aljanna. Domin shi Allah cewa yayi wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta yalwaci komi. Kai yadda kake da takurarren zuciya, Allah ba haka yake ba. Muna gane wannan? Ina son mu kula da wannan gaba. To wannan masu ra'ayi cewa ba su yafe ba ko maganganu, sun saurari wasu masu da'awar malinta, wasu ma ba a ganin su a fili, sai dai su ɓoye bayan waya suna magana. Yanzu ba gani ana gani na ba, kuma ina magana. Wannan maganar da nake, in kuskure ce, mutum zai iya fitowa ya man gyara, ko ba haka ba? Ya ganni, ya ji sauti na, kai kuma ka ɓoye an kasa ganinka. Ka fito, kowaye kai, ka fito ka yi magana kan addini. Suna kawo wancan hadisi wanda zan so mu ji fassarar malamai. Shi yasa magabata suka ce wa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadillu an as-sirat al-mustaqim, wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahmi as-saqimi. Duk wanda ya samu ilimin sa ba a wurin malami ba, ɗan kame kame ne yake yi, baya iya nuna haƙiƙani ga malaminsa na gaske da ya karɓi wannan fahimta a wurinsa, da yawa zai ɓace daga hanyar Allah. Da yawa mutum yakan zo yana aibata wata magana ingantatta, alhali ya samu matsala ne daga mummunar fahimta. Hadisin da suke kawowa cewa wata rana an wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama bi janazatin, da wata janaza, wata gawa. Da aka wuce da wannan gawa, fa asnau alaiha khairan, hadisi ne da yawa da kun san shi. Sai aka yi mata yabo na alheri: kai, wannan mutum mutumin kirki ne, kunji kunji wannan yabo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, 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 aljanna ta tabbata, aljanna ta tabbata ga wannan gawa, ga wannan mutum da aka yi mashi yabo. Sai kuma aka sake wucewa da wata jana'iza, fa asnau alaiha wato sharran, aka yi mata shaida na sharri. Annabi ya ce ta tabbata, ta tabbata. Annabi ya faɗi har sau nawa? Har sau uku. Annabi ya ce wuta ta tabbata ga wannan gawa. Muna ganewa? To da wannan hadisin, saboda zalunci, saboda rashin adalci, yanzu wannan ai gundarin hadisin na kawo ko ba malaman hadisi? Me yayi ma'anar wannan hadisi? Ko kawai dan ina jin Larabci sai in fassara hadisi dan ina so in soki wani? A yau idan yabo kake so, akwai yabo na siyasa, wani zai yabe ka dan siyasa, ko ba haka ba? Akwai suka na siyasa, akwai yabo na ƙiyayya, yabo na soyayya, akwai suka na ƙiyayya ba dan Allah ba. Waɗanda suke wannan yabo almajiran manzon Allah ne gaba ɗayansu. Alƙur'ani ya ce radiyallahu mai anhum. Kenan mutane ne da ba za su yi wa wani ƙage ba. Ba duka ba ina ƙoƙarin in kare Buhari ba ne, a me nake so in tabbatar mana wai a wannan makala da nake yi, mu gane cewa duk abin da muka ji, to kame bakinmu ya fi zama alkhairi akan tsoma baki a cikin dukkan al'amura wanda hasali malamai ya kamata su tattauna, ba kowane irin mutum ba. Muna ganewa? Babban malamin hadisi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda a wannan zamanin dai ba a samu masanin hadisi kamar sa ba, ya yi magana akan wannan hadisi.
Daga cikin abin da yake faɗa, yake cewa idan aka samu mafiya yawan mutane suna faɗan sharri akan wane, mafiya yawan mutane, sannan waɗanda suke da adalci, sai ya ce ba gama gari ba. Ana ganewa ai? Wani irin mutane? Su waye mutanen? Kuma mai suke faɗa? Ya yi maganganu da dama, wanda daga cikin abin da ya faɗa, na san wato muna da yanayi na ainihin lokaci, amma daga cikin abin da ya faɗa ya kawo maganan Umar ɗan Khattabi. A zamanin Umar ɗan Khattabi, wani ya zo ya ba da shaida akan wani, sai Umar ɗan Khattabi ya ce, "Ka san shi?" Sai ce, "Na san shi." Umar ɗan Khattabi ya ce, "Kun taɓa yin tafiya tare?" Tafiya, traveling kenan ko? "Kun taɓa yi?" Ya ce, "A'a." "Kai makwabcinsa ne?" Ya ce, "A'a." Ya mai tambayo, ya ce, "A'a." Ya ce, "To je ka, baka san shi ba, baka san shi ba." Kenan hatta ka ba da shaida akan wane, akwai abin da malamai ke kiyayewa, sai ka me? Sai ka san wane ɗin. Muna gane wannan? Ba kawai haka nan ba ne. Yanzu akwai wanda yake ƙin ka dan ba jam'iyyar ku ɗaya ba. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Akwai wanda yake ƙin ka dan ba yaran ku ɗaya ba. Haka ne ko ba haka ba? Da sauransu. A tsari na shugabanci irin na Najeriya, tun daga kansila, na faɗi wannan magana kuma har ta zagaya, don idan ya kama mu hau wannan mimbari mu faɗi abin da yake na addini, ba wanda za mu ji tsoro, za mu faɗi gaskiya, saboda mun san ranar lahira ba masu sauraron mu ne za su yi mana hisabi kan maganar mu ba. Wa zai mana hisabi? Allah. Don haka abin da ya dace a faɗa za a faɗa. Na yi magana cewa a Najeriya yana da kama da wahala mutum ya yi shugabanci a Najeriya kuma a je lahira ya tsallake, yana da kama da wahala. Haka ne. Me yasa? Saboda yadda ake ba shugabannin dama su halakar da kansu, su zalunci al'umma. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, ta dukiya, ta hanyar takura masu da matsa masu. Idan aka ɗauki shugabannin Najeriya kakaf, gwamnoni, sanatoci da sauransu, wane ne kake ganin zai tsallake? Waye? Saboda mai tsarin ne, muna gaya mutane tsarin, ko kana so ka yi daidai, tsarin ba zai baka dama ka yi daidai ba. Kamar ni da nake zaune yau ina muku wannan karatu, misali, yau da za a maida ni ciyaman kadai, wallahi sai kun ce anya ni ne? Eh, sai kun ce anya ni ne kuwa ciyaman fa, bare gwamna. Gwargwadon kolin mukami na, gwargwadon yadda zan muku nisa in ba Allah ya tsare ni ba. Sai kun ce anya ni ne. Shugabanci haɗari ne, wannan gaskiya ne, amma babu wanda ya isa ya ma wani mutum hukunci zai shiga wuta kai tsaye, ba shi. Ana ganewa? Musamman ya yi ta'ayini ya ce wane, ba ka da wannan hurumi. Wannan ita ce nukutar da muka so a gane. Wannan hadisi labari aka bamu cewa wasu mutane sun yaba ma wata gawa, an ce aljanna ya tabbata. Haka ne? Wasu mutane sun soki gawa, an ce wuta ta tabbata. Imamul Albani abin da yake faɗa a nan, daga ciki yake cewa, wato fa ijra'ul ahkam shar'iyya allati amarana an nahkuma biha fi zahir, hukunce-hukuncen shari'a da aka sa mu bi a zahiri, to fa ba wai tana nufin ka zo ka faɗi abinda ko abinda kai kaso akan wane ba. Su waye aka ba su dama su yi magana akan wani? A ciki sai yake cewa, na farko dai akwai magana akan malamai, masana da mutane masu gaskiya.
Malamai, masana da mutane masu gaskiya, ba kowane irin mutum ba. Ana gane wannan? Dangane da wancan hadisi da Annabi ya yi hani sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi yake cewa, wato farko aka ce duk wanda ya mutu daga cikin mutane, faqad afda ila rabbih, ya koma ga ubangijinsa. Ubangijinsa ne yuhasibuhu ala a'malihi, shine zai masa hukunci akan ayyukansa. Duk wanda ya mutu, mu ji wannan magana, ya koma ga ubangijinsa, ubangijin nasa ne zai masa hisabi akan abin da ya aikata. Eh, ba kai ne ba, ba ni ne ba. Sai dai ne wa qad dalla nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ummatahu ala husnil mu'amalati ma al ahya'i wal amwati kadhalika. Annabi ya koyar da mu mu kyautata mu'amala ga matattu da rayayyu duk gaba ɗaya. A cikin wannan hadisi na Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda na ji na yi sharing ma a shafi na Sheikh Haifan, Allah ya saka masa da alkhairi. Naji wani bayanin sa, shi yasa in malamai suna magana ku riƙa riƙe maganar malamai, ku rabu da maganar jahilai. A ƙwarai kuwa, Sheikh Haifan ya yi magana kan wannan hadisi wanda aka ambaci wani mutum a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, mata bisu'in, yana cikin aikata wani mummunan aiki sai ya mutu. Muna gane magana? Shi yana kan aikata mummunan aiki sai ya mutu. Sai aka zo wajen Annabi aka faɗi wannan mutum. Sai Annabi ya ce, la tazkuru halakakum illa bi khairin. Kar ku ambaci matattunku sai da alheri. Kada ku ambaci matattunku sai da alkhairi. Shine karatun da nake so in mana a nan, ko shi muka tashi, alhamdulillah. Annabi ya ce kada ku ambaci matattunku sai da alkhairi. Annabi ba hani yayi ba, kuma Allah ya ce duk abin da Annabi ya hana mu, mu yi mai mu hannu gaba ɗaya, mu hannu, ba mu hannu inda muka ga dama ba. Annabi ya ce kada ku ambaci matattunku illa bi khairin, sai idan alherin su za ku faɗa. Kenan kowane matacce yana da sharri. Idan ka tashi magana sai ka faɗi iya alherin, ka bar me? Ka bar sharrin. Ka ji tarbiyya daga manzon Allah. Ka faɗi alkhairi na wanda ya mutu, sharrin kuma ka rufe, in ji manzon Allah. Ka bayyana alherin wanda ya riga ka, sharrinsa kuma ka bari. Ƙwarai kuwa. A yanzu wannan bayanin da ake ba hadisin Annabi nake karantawa ba. Wani zai ce malaman nan an ba su kuɗi, ka san mu komi kuɗi ake ba mu, ko ba gaba ki an ba su kuɗi. Eh, kila yanzu iyalan shugaban ƙasa ne marigayi su suka ba mu kuɗi mu kare su, ko ba gaba? Sai ka ji wannan magana an yi wannan, bai kar ya hana ka faɗan abin da yake addini. Na ji daɗin wannan bayani na Sheikh Haifan, Allah ya saka masa alkhairi. Wannan hadisi na Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda hani ne, wancan labari ake bayarwa, an wuce da jana'iza, mutane suka yabo na alheri, Annabi ya tabbatar, suka yabon shari, Annabi ya tabbatar. Amma wannan hadisi umarni ne Annabi ya bayar, ya ce kada ku ambaci mamatanku sai idan alkhairi za ku faɗa a kansu. Annabi ya ce ai wani mutum ne, shaksun ne, mayyitun bisu'in, ya mutu yana aikata abin da bai dace ba. Mutane suka faɗe shi gaban Annabi. Annabi ya ce kar ku ambaci matattunku sai da alkhairi. Wa zalika, wannan kuwa, annahum qad afdau ila ma qaddamu, yanzu sun tadda abin da suka aikata. Wanda ya mutu da tambayar ka zai ji ko da ta mala'iku? Wanda ya mutu da maganganunka zai ji ko da maganganun mala'iku? Idan mutum ya dace a yi masa azaba, kai za ka sa Allah ya masa azaba? Ina hadisin da wani ya ce ma wani ba zai taɓa shiga aljanna ba? Allah ya ce wa yake shiga tsakanina da bawana? To ku shaida na gafarta masa. Wai ba zai taɓa shiga ba, kaga korewa ne gaba ɗaya ko? Sai Allah ya ce wa ke shiga tsakanina da bawana?
To ku shaida na yafe masa. Kuma Allah ya ne yafe masa. Jama'a, mu kiyaye bakinmu, mu kama mai bakinmu. Rashin tarbiyya, rashin arziki da muke yi yayi yawa, yayi yawa. Idan aka ce a lissafo sharrin shugabanni, da Allah na waye bai sani ba? Akwai wanda bai sani ba? Shugabanni da irin na Najeriya. Amma aikin mu kenan da ya kamata. To amma abin ya riga ya yi intishari da al'umma tana buƙatar ɗan wani abu na faɗakarwa. Wannan hadisi ne ingantacce, yake cewa fa inna ma qaddamuhu min a'malin sayujazihim ko sayuhasibuhumullahu alaiha. Duk abin da mutumin da ya mutu ya aikata, Allah zai masa ainihin hisabi akai. A wani hadisi Annabi ya ce la tasubbul amwat. Annabi ya ce kada ku zagi mamata. La tasubbul amwat, kada ku zagi. Ashe ana zagi. Wayan an ce suna zagi, su ce ba su zagi. Me yasa Annabi ya ce la tasubbul amwat, kada ku zagi matattu? Wannan zagin, Annabi ya ce la yasilu ilal mayyiti. Idan ka zagi mamaci, zagin baya kaiwa gare shi. Wa yu'dhil hayya, amma yana cutar da wanda yake raye. Duk wanda ka zo ka zagi ubansa, wato ubansa mamaci, ya zai ji a zuciyarsa? Ko da uban nasa kafiri ne. Kai, dalilin wannan hadisin ma, Ikrimatu Ibnu Abi Jahl ɗaya ne daga cikin sahabbai. Ubansa mahaifi shine Abu Jahal. Ana akwai wanda bai san cutar wadda Abu Jahal yawa Annabi ba? Akwai wanda bai sani ba? Abu Jahal yana cikin manya wanda suka cutar da Annabi, ko ba haka ba? To ɗansa mumini ne. Wata rana ana magana, sai wani ya kundima wa uban zagi, ya faɗi mummunan magana. Sai Annabi ya ce a'a, la tasubbul amwat. Annabi ya ce kada ku zagi matattu, zagin bai kaiwa gare su, amma wa yu'dhil hayya, yana cutar da na raye. Kenan yanzu abin na cutar da wa? Ɗansa. Yana musulunci tare da mu, sai ya ji ana zagin ubansa, zai ji daɗi ya zauna da mu? Sai Annabi ya hana. Idan kai mabiyin Annabi ne, duk wanda ya mutu kada ka yadda ka zage shi. Da ka ji ana zagin wanda ya mutu, ka tashi a wurin, ko ba haka ba? Tashi wurin. Ai ba abu arziki yake yi ba. Mamata addu'a ake masu. Matuƙar mutum bai mutu yana shirka ba, ana nema masa gafara. Domin masu ƙoƙarin aibata shi marigayi tsohon shugaban ƙasa yanzu da ya rasu, tambaya shine, ana iya masa sallah? Tunda ma ku ba ku yarda mutumin kirki ba ne, ana iya masa sallah? Eh, na dai san kai ba za ka ba da fatawa ba, ka bari malamai su ba da fatawa, ko ba haka ba? Yanzu wannan tambayar da na yi, wani yana iya daga hannu ya ce za a yi, a'a ba za a yi ba. A'a, kai ba malami ba ne, ka shiru. Malamai sun gama magana. Za a iya yi wa shugaba azzalumi, in ma mun saki azzalumin ne kawai a shiru. Za a yi wa shugaba azzalumi sallah? Malamai suka ce za a mai sallah. In ko za a mai sallah, idan aka tsayu a gabansa ana mai sallah, zaginsa za a yi ko za a ce Allah ya mai gafara? Ita dai sallar janaza Annabi ya koyar da yadda ake yi. Ana nema wa mamaci gafara. Gafarar za a nema mashi ko zaginsa za a yi? Wane za a yi? Jama'a, mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Muna yin wannan bayanin ne don mu kiyaye. Duk wata mas'ala da za mu tattauna ta yau, malamai sun yi magana. Amma yau Allah ya jarabce mu, yadda nake bayanin nan, wani zai je ya kafa kyamara, shi ba malami ba ne, ya riƙa faɗin maganganun da ya ga dama. Ga maganganun malamai, ga su, ga abin da malamai suka ce, shi kuma ga abin da yake cewa. Su kuma al'umma a yau babu wanda suka fi jin daɗinsa irin wanda yake zagin shugabanni. Eh, In dai za ka hau mimbari ko wajen wa'azi kaɗai kai focus ka rakkaza akan zage shugabanni, yawwa, kai ne malamin Allah. Shi aikin malami, idan shugaba ya yi ba daidai ba ya faɗa mashi, idan ya yi kuma daidai ya yi ƙoƙarin ya yi mai ya ƙarfafe shi. Muna ganewa? In shugaba ya yi daidai ya ƙarfafe shi, amma ba a ce kaɗai ya karkata wurin faɗan laifin shugaban ba, ko ya karkata kaɗai wurin yaba wa shugaban ba. Ya zama yana mai yana tsaka-tsakiya. Annabi ya ce kada ku zagi matattu. Wannan annabi ya hana. In kai mabiyin annabi ne, to annabi ya hana ka zagin matacce. Amma idan kai mabiyin wa? Mabiyin annabi ne. In dai mutum ya riga ya mutu, akwai waɗanda ko sun mutu ana iya magana a kansu. A yi haƙuri, zan kawo gare shi, don masu waccan magana zato suke wannan bayanan nasu ba mu san da su ba. Ai malamai sun gama bayani, sun gama shimfiɗa ilimi. Annabi ya ce kar ku zagi matattu, sun riga sun koma ga ainihin ubangijinsu, zagin baya kaiwa gare su. Wa zalika bima, wato bima ya haduthu min huzni aqaribihim, ana samun baƙin ciki daga ƴan uwansu su ji ana zagin magabacinsu. Fannahyu an sabbil amwati, kaga wannan hani da aka yi kada a zagi mamata, fihi mara'atun li maslahatil ahya'i, ana lura da maslahan na raye, ana lura da me? Maslahan na raye. Yanzu akwai mutumin da na dai san kamar masu shekaru nan, kama daga ciyaman da zuwa dattawa, za su gaya maka wannan. Wani dattijo zai yi abin da bai dace ba, duka matasa ko jama'a gari a rasa wanda zai maida mushi magana, ba wai dan shi ba, dan ƴaƴansa. An yi haka ko bai ba? Sai a ƙi a tanka masa, ba dan babu abin da za a tanka masa ba, amma in aka kalli ƴaƴansa da zuri'arsa sai a kau da kai. Haka wannan maslaha ce kuma tarbiyya ce. Idan aka ce duk shekarun mutum in yi magana sai wani yaro ɗan bana bakwai ya fito ya bashi amsa, to da babu girma kenan. Jama'a, muna ganewa? Mu da bamu da shekaru mun zo mun tadda wannan. Akwai dattijo da zai tashi ya zo cikin mu matasa ya maganganu, ya yi maganganu, ya faɗa, har ya tashi ya bar gurin ba mai daga kai, ko dai ga ɗansa cikinmu ko kuma ɗansa abokinmu ne. Ma ci mutuncin mahaifinsa. Dalilin da ya sa annabi ya hana a zagi mamata, ya ce akwai maslaha da aka lura da ita na waɗanda suke raye, wal muhafazatu ala salamatil mujtama'i min at-tashahuni wat tabaghudi. Sannan an kiyaye maslahar zamantakewa, kada kiyayya ta shiga. Yanzu idan na zo, mahaifinka ya mutu ba musulmi ba ne, ta kunduma mai zagi, arnan banza, arnan wofi, ko kana musulunci sai an samu kiyayya tsakanina da kai. Haka ne ko? Za a samu attashahun wat tabaghud. Ashe musulunci akwai hikima, sai annabi ya hana. Allah ya sa muna fahimta. Annabi sai ya hana, ya ce kada a yi. Hai Allah, mun gode maka. Wannan bayani ne fa na malamai. Idan malami masani yana magana, ana sauraron abin da masana suka faɗa ne, ba kawai ni ba yanzu in zo in faɗa muku abu da molanka. A'a, me malaman suka ce? Ga maganan malaman, ga littafai daban-daban, duk maganganun malamai ne, kuma malaman da la yushaqqu lahum gubar. Don haka nan daga cikin abin da ake lura da shi, kiyaye wannan abin da zai taso na ainihin ƙiyayya. To sai wasu suka kawo wancan hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana an wuce da jana'iza, aka yaba ta da alkhairi, annabi ya ce aljanna ta tabbata. Aka yaba wanda ma ya je ya tambaya, Umar ɗan Khattabi ne, ya ce ya Rasulullah, an yi wannan yaban alheri ka ce ta tabbata, an yi ma wannan yabo na sharri ka ce ta tabbata. Annabi ya ce ƙwarai kuwa, domin me? Ana karɓan shaidan mutane akan wanda suka ba da shaida a kansa. Muna ganewa? Wanda suke ainihin zama da shi.
Ana karɓar shaidar mutane matuƙar mutanen sun ba da shaida wadda take ainihin wato shaida ta gaskiya. Sai yake cewa wato a cikin wancan hadisi, annan nahaya an sabbil amwat, zagi hani da aka yi kada a zagi matacce, huwa fi ghairil munafiqi wa sa'iril kuffari, ba ana nufin munafiki ba ko kafirai ba. Idan kafirai ne, ana iya yin maganganu a kai. Allah bai magana kan Fir'auna ba, bai magana kan Hamana ba da sauransu. Hakanan waɗanda suke munafukai, munafunci na aƙida, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Allah bai magana a kansu ba? Allah ya yi magana a kansu. Ba su ake nufi ba. A'a, waɗannan ana iya yin magana in buƙata ya taso. Wannan duk mai bibiyar ilimi ya san ba su ainihin ake nufi ba. Shin wai suwa ake nufi? Ana nufin waɗanda suke musulmai amma suna da kurakurai. An gane ai, wane musulmi ne amma yana ɗan yin wasu kurakuran da ake zargi ko ake gani. Muna ganewa? To wannan ba a zuwa ana soke shi gaba ɗaya. Kurakurai daban, kafirci daban. Ai kafirci ba kurakurai ba ne. Shi kafirci menene? Kafirci ne. Munafunci menene? Munafunci ne. Haka nan wanda yake bid'a, shi ma ana bayyana shi koda ya mutu. Misali, mutum ya kirkiro wata bid'a a cikin addini, sai a ce wannan bid'a zamanin wane ya kawo ta. Wannan bai zama zagin mamaci ba. Ana so ne a kore bid'ar, sai sunansa ya mai ya shigo. An gane dalili? Wane kaza, wane kaza. Misali, wanda ya kawo bid'an maulidi, ƙwarai kuwa, wanda da ba yi, da wanda ya kawo bid'a na irin su bid'a Ashura, bid'a cika ciki da ire-iren wannan maganganu. Kaga wannan za a ce zamanin sarki wane, kaga ai an ambace shi, shi ya kawo wannan bid'ar, don haka lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba ta. Wannan babu laifi dan an ambata. Yanzu ba shi ake nufin a yi magana a kai ba. Wa ake nufin a yi magana? Laifin da ainihin ake aikatawa. Jama'a, mun gane wannan? A taƙaice, a dunkule, duka abin da nake so in kawo gare shi abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, iya abin da muka sani, shugaban ƙasa da ya rasu, Muhammadu Buhari, lokacinsa an samu tsananin rayuwa. Haka ne, abubuwa sun yi tsanani. Uzurin da za mu bashi, wala Allah yana da niyyar kawo gyara, amma abin ya gagare shi. Ana ganewa? Ko wannan ba zai yiwu ba? Ka nema wa ɗan uwanka uzuri. Ta yiwu niyyarsa ba haka ba ne, yana da niyyar kawo gyara, amma abin ya buwaye shi. Shi yasa ne misali da kaina, kai ba ni ba, sahabin Annabi, mun karanta da ku, Abu Zar Gifari, mai imanin gaske, ba fa ni ba ma, a'a, mai imanin gaske, ya ce, "Ya Rasulallah, ka shugabantar da ni akan jama'ata." Annabi ya dafa ɗalibin nan nashi, ya ce, "Ya Aba Zarrin, ya kai Abu Zar." Annabi ya ce, "Innaka da'ifun, kai mutum ne mai rauni." Abu Zarr fa da ya musuluntar da ƙabilarsa gaba ɗaya, ya kuma musuluntar da ƙabilan makwabta gaba ɗaya, Annabi ya ce mishi, "Innaka da'ifun, kai mai rauni ne." Haka Annabi ya faɗa masa. "Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi." Annabi ya ce, "Ina so maka abin da nake so maka kaina." Daga ƙarshe ce, "La ta'muranna ala ithnaini, kada ka yadda a sa ka shugaban mutum biyu, mutum biyu su naɗa ka shugaba, kai na uku, kada ka yadda. Idan za a ba da ajiyar dukiyar maraya, kada ka karɓa." Annabi ya ce mai, kai mai rauni ne. Gashi kuma yana da ƙoƙari ya musuluntar da garinsu. Wani irin rauni? Akwai mai rauni a shugabanci. Ana ganewa? Akwai mai rauni a shugabanci. So idan shugaba ya yi rauni, aka samu matsaloli. Kuma ina na faɗi wannan magana ta zagaya ko ina, wallahi zamanin Abubakar ba zai taɓa dawowa ba.
Abubakar Siddiq, sahabin Annabi, ba zai taɓa dawowa ba. Zamanin Umar ba zai dawo ba. Ba wani shugaba da za a ƙare kamar Umar, ba a ƙare yin kamar Abubakar, ba a ƙare yin kamar Usmanu. Waɗanda suke hankoro, musamman daga cikin matasa, suna son a karɓe mulki a basu. To ni addu'ar da nake musu, Allah nake roƙo, ina son matasan nan ku ji ni. Idan Allah ya jarabce ku da wannan mulki, Allah ya riƙo da hannunku, ya sa ku fi ƙarfin zuciyarku. Muna ganewa? Allah ya riƙo da hannunku, ya sa ku fi ƙarfin zuciyarku. Mulki da kake ganinsa, manzonmu Annabi Muhammad ya ce, "La tas'alil imara." Annabi ya ce, kada ka nemi shugabanci, kar ka nemi a baka shugabanci, kada ka nema. Annabi ya ce, idan ka nemi shugabanci aka baka, wukilta ilaiha, za a barka da shi, kai ta dabur dabur har ta inuwar ta ƙare, har lokacin ya ƙare. In nema ka yi, Annabi ya ce, Allah zai baka da dubararka. Idan aka baka shugabanci baka nema ba, mutane suka taru suka naɗa ka, u'inta alaiha, za a taimake ka akai. Eh? Kun gane magana Annabi kuwa? Kada ka nemi shugabanci, domin in ka nema aka baka, Allah zai barka da dubararka. Idan baka nema ba aka baka, Allah zai taimake ka. Tambaya a nan, yanzu a gidana za a zo a naɗa ni gwamna, sai na je na sai fom. In na je na sai fom ban nema ba, ina tambaya, in na je na sai fom ban nema ba, ɗaya kenan. Sai na nemi delegate a tantance ni, biyu kenan. In na ci firamare in zo a kara, uku kenan, da sauransu. Shin na nemi shugabancin nan ko ban nema ba? Idan Allah ya ban da dubara ta, ya zan yi? Eh? Allah ya banni da dubara ta. Wannan shugabanci da muke gani, a Bahaushe yana da wata magana, ya ce, "Na zaune gwanin kokowa." Eh? Mai gani ko? Wace ba gwani ba? Mai ganin kokowa. To, Hausar da ya gata nan. Yawwa, idan kai kana zaune sai ka riƙa ganin ga yadda za a yi a kada, kana zaune, amma in ka shiga sai labari ya yi ne, ya canja. Yau idan aka ɗauko ni, ina misali da kaina don na san raunina, sai aka ce ni ne ciyaman na AMAC, ko ni ne aka maida ni ministan Abuja, ko a ce a bani wani mukami, kafin ma in gano abin da ake ciki jidali. Ana ganewa? Sannan idan kana gwamna local government 24 ko 30 ko 40, wallahi wani local government yadda ake tsulawa baka sani ba. Kafin ka je can yau aka ji labari yau ka tafi local government ta gabas, na yamma sai amfani da dama ya tsula tsiyarsa. Jama'a, ana haka? Me nake so din kawo mana? Wannan tsarin da muke gani, sai wanda Allah ya taimake shi. Duka wannan duk ƙoƙarin da nake yi, abu ne nake so in dunkule maku. Idan mutum ya yi shugabanci ya koma ga Allah, idan kuna iyawa, musamman da ni na ji bayani cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce a nema masa yafiya wurin al'ummar Najeriya. Matuƙar ya faɗi haka, to mu, ni dai magana da yawun kaina, na yafe masa. Ni na yafe masa. Eh, ɗan adam ne, Allah yana iya jarabta na da abin da ya jarabce shi da shi. Matuƙar ya nemi yafiya cewa a yafe masa, to ni na yafe masa. Idan kai baka yafe ba, haƙƙinka ne, kana iya riƙe haƙƙinka, a je lahira ya biya ka, ba matsala. Amma yafiyar ta fi zama alheri. Ni nake magana da yawun kaina, ni na yafe masa, kuma har zuciyata na yafe masa, kuma ina roƙon Allah ma ya yafe masa. Ana ganewa? Kamar malaminmu ne da 'yan kidnapper suka kama shi, Malamin mu Sheikh Ahmad Algarkawi ya yi kwanaki a hannunsu. Su ‘yan kidnappers ne suka gano wannan fa alamun malami ne, saboda sun ga yadda a waɗanda aka kama su tare suke girmama malam, sai suka gano malami ne. Ɗaya daga cikinsu ya zo yana tambayan malam, ka gafarta malam, kana ganin Allah zai yafe mana kuwa? Sai malam ya ce, me zai sa Allah ba zai yafe muku ba, matuƙar kun tuba kun koma ga Allah? Ai akwai wanda ya kashe mutum 100 kuma Allah ya yafe masa. Sai ya je ya kira mai gidan nasu, shugaban kidnappers ɗin. Sai ya zo, malam ya maimaita wannan magana a gaban shi. Malam ya ce, kuma kada ka yi zaton tsoronka ya sa nake faɗa ma haka. A'a, duk abin da za ka yi a kaina ka daɗe ba kai ba, ni ba shi ya dame ni ba. Amma abin da ka ji na faɗa ma haka yake a ilmance. Akwai mutum ɗaya da ya kashe mutane 100 kuma ya koma ga Allah ya tuba, Allah ya yafe masa. Don haka kai ma in ka tuba, tuba ta gaskiya, Allah zai yafe maka. In kuma kun bari. To dai mutanen nan suka dawo, har dai malam yana musu limanci. Suna sallah, ya ba su sallah. Ran nan muna gida sai muka ga malam ya dawo. Ran nan an yi sa'a ni ina Kaduna, kuma ina cikin masallaci na ga mota ta shigo, kawai sai na ga malam ya sauka. Ba mu san yadda aka yi ba, addu'a kawai muke yi, sai muka ga kawai an buɗe mota, malam ya sauka. Abin da ya fara yi na farko, je alwala, ya ɗauko littafi, bai ce bari ya huta ba, karatun magaribar ran nan sai da aka yi shi. Mutane suka yi ta tuttukowa daga wurare su ji mai malam zai faɗa. Yana zuwa ya zauna ya ce, Allah ya jarabce ni da jarabawa, dama ya gaya min zai jarabci duk wani mai imani, to Allah ya jarabce ni. Waɗannan mutane da suka kama ni har aka kai wani lokaci ina hannunsu, har na rasa juma'a ɗaya ina hannunsu, duk abin da suka aikata min, ranar tashin alkiyama bana buƙatar shari'a da su, na yafe musu. An lura? Ya ce ko da ranar lahira bai so Allah ya tsaye da shi, ya tsaye da su, ya yi hisabi da su, ya ce ya yafe musu. Kaga irin wannan yafiya ita ce mutum yake samun rabo mai girma a wurin Allah. Ai kaga sun cutar da shi, amma ya ce ya me? Ya yafe musu. Me ya rage shi? Idan yau ka ce ka yafe wa shugaban ƙasa Buhari, me zai rage ka? Sai dai ma darajar ka ta ƙaru a wurin Allah. An lura? Amma waɗanda suke cewa ba su yafe ba, ba wai saɓon Allah suka yi ba. A'a, ba su saɓa wa Allah ba. Haƙƙinsu ne, kuma kai baka isa ka tilasta wani ya sauka daga kan me ba, haƙƙinsa ba. Shi dama shugabanci yana da haɗari, kuma ko liman ka yi, yawwa, liman, ko liman ka yi, ka dai san shine shugabanci na Allah ko na kusa-kusa na masallaci, to ko liman ka yi, yawwa, wancan wai akwai kuɗi a ciki. Wannan shi kuwa wurin Allah aka nufa, ko ba haka ba? Ko liman kai sai Allah ya tambaye ka. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Kuma daga ƙarshe muna amfani da wannan damar dai muna aika saƙo ga 'yan siyasa gaba ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa har gwamnoni, sanatoci, ministoci, ciyamomi da duk masu riƙe da madafun iko da manya-manyan masu kaki gaba ɗaya, ku sani wannan irin rana ce ake jiye maku, ake gaya maku gaskiya. Ko ba ka ba? Ranar da za a sa ka a cikin yadi farin alawayyo, farin yadi, a ɗauke ka a sa ka a rami kai kaɗai. Yau duk wanda ya zama security ga shugaban ƙasa, mai gadinsa, mai riƙe bindiga, mai tuƙa shi, mai mai hidima, wa zai yadda ya shiga ramin tare da shi? Akwai? Matar shi za ta shiga tare da shi? ‘Ya'yansa za su shiga tare da shi? Ya kai mai mulki a yau, kada ka sai da lahirarka don ka tara wa ‘ya'yanka kuɗi. Kada ka sai da lahirarka don ka tara wa matanka kuɗi. Kada ka sai da lahirarka don ka yi wa wani hidima. Yadda Allah ya halicce ka, haka Allah ya halicce su. Ka ƙyale su da Ubangijinsu.
Don haka muna kira ga masu mulki, ku ji tsoron zuwan irin wannan rana da za a zo ana roƙon mutane su yafe maka. Ana ganewa? Ku ji tsoron zuwan rana da za a zo ana roƙon mutane su yafe maka. Na me? Idan kai takara baka ci mulki ba, ka gode wa Allah da bai jarabce ka da musiba ba. Ka gode wa Allah. Haɗari ne Allah ya kauda maka. Don haka ni idan mutum yana mulki, Allah ya karɓi rayuwarsa, wallahi na fi jin tausayinsa. Na fi jin tausayinsa. Me yasa? Saboda ɗan gwargwadon abin da na sani na haɗarin da yake ciki. Babu shakka ba wani malami da zai iya zuwa ya wanke ka, babu shi, sai dai ya nema maka sauƙi ta hanyar nema maka rahama Ubangiji, amma ba mai iya wanke ka. Shugaban ƙasa, gwamna, waɗanda kai wa mulki mutum miliyan 5 ko 10, ranar lahira za ka zo a ɗaure, sai idan gaba ɗaya sun ce ka yi adalci a kwance ka kafin Allah zai kwance ka. Akwai haɗari ko babu? Akwai haɗari. Yanzu wannan haɗarin musulmai kawai nake magana. Shugaban ƙasa Abacha ya shiga wannan haɗarin. Shugaban ƙasa 'Yar'adua ya shiga wannan haɗarin. Shugaban ƙasa Buhari ya shiga wannan haɗarin. Shugaban ƙasa Shagari ya shiga wannan haɗarin. Gwamna wane da gwamna wane sun shiga wannan haɗarin. Duk wanda ya shugabanci zai zo ranar lahira a ɗaure, sai mutane sun ba da shaida ya musu adalci, Allah ya ce a kwance shi. Don Allah, a yau wani mutum ke da garanti al'umma gaba ɗaya za su ce ya musu adalci? Waye shi? Jama'a, muna ganewa? Akwai haɗari sosai. Wai wannan haɗarin muna fito da shi ne shugabannin su gane haka. Ko dai ka nisaci mulkin, ko kuma idan Allah ya baka mulkin ka kwatanta, ka yi ne ka kwatanta. Ba mai iya yin daidai. Mulkin Abubakar akwai waɗanda suka koka. Abubakar, mulkin Umar akwai wanda suka koka, wanda Allah ya sa ya ji kukan nasu ne ya ji. Wata mata na kwana da yunwa, Umar yana yawo yana zagaye gari, ya same ta cikin matsala. Ta ce, "Kai dai bawan Allah, bari, tsakaninmu da Umar sai dai Allah, bari dai alƙiyamar ta tsaya, ba dai Umar ba, tsakaninmu da shi sai dai Allah." Umar ya ce, "Ya baiwa Allah, Umar bai san halin da kike ciki ba." Ta ce, "Ya sauka a mulki mana in bai san halin da muke ciki ba a matsayin shi na shugabanmu. Menene matsalar ki yanzu?" "Ba mu da abinci, yara tukunya nake ɗorawa a wuta kawai su gani sai bacci. Tsakaninmu da Umar Allah ya isa." Haka take faɗi. Umar ya ruga baitul mali ya ɗebo abinci. Yaron shi yana cewa, "Bari in riƙe maka ya amiral muminina." Ya ce, "In aka tafi lahira za ka ɗauke mun zunubi?" Ce, "A'a." Ya ce, "To bari in ɗauka kaina." Umar ya ɗauka a kansa ya kawo, yana hura wutar da za a dafa abincin, hayaƙi na fita tsakanin gemunsa. Da aka gama tana cewa, "Bawan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, dan mu kafi mana Umar." A lokacin Madina bata kai Area 10 ba, kakaf Madina gida ɗaya can ɗaya can ɗaya, duka mutum nawa ne? Amma Umar ya rafkana bai ga wasu ba. Ina ga wanda ya zama shugaba a yau? Har waɗanda suke ganin matasa in an ba su mulki za su yi adalci, wallahi in suka karɓi mulkin wannan haɗarin ba su iya kauce mashi, wallahi ba su iyawa. A yau gidanka kawai, in ba Allah ma gamdakatar ba, adalcin gidanka kawai ya isa ya halakar da kai, tsakanin matanka, tsakanin ‘ya'yanka da tsakanin wanda ke ƙarƙashinka. Don haka idan wani ya samu kanshi cikin wani yanayi, abin da za mu iya mashi na taimako mi mashi. Ni da nake maka magana yanzu, idan wani ƙwari garan zan iya zuba mai mai yawa, wallahi gobe da safe ina iya bugawa Daura a jana'izar nan da ni. Kun san dalili?
Domin ya cancanta ni ma in mai tawa addu'a, in tsaya kan gawa in mashi addu'a a matsayin shi na shugaba. Iya abin da zan iya yi kenan, in yafe masa abin da ya mani, in tsaya a mai sallah, in nema mai gafara. Ni ma ina sa ran Allah ya man gafara, saboda ka tobarata a wurin Allah, idan Allah ya tsare ni akan ta, wallahi ba zan sha ba. Kuma ni na sani, kuma kai ma ka san naka. Idan ba mu samu zuwa jana'izar shugaban ƙasa ba, a nan sai mu mashi addu'a, Allah ya mashi gafara, Allah ya mashi rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa, daidansa Allah ya ba shi lada. Wanda ya ce bai yafe ba, shi ko ba za mu yaƙe shi ba, ba za mu yaƙe shi ba. Amma in ka ce wuta zai shiga, za mu ce ba kai sa ba, kai ba Allah ba ne, ba ka da wannan hurumi. Saboda ya yi mulki ko don me? A yau kana ganin mulki irin na da zai dawo? A zamanin mulkin musulunci, zamanin mulkin abin nan Banu Umayya, Islamic government ake fa, amma mutane na complain. Saboda lokacin dama Annabi ya ce shugabanci mai daɗi bayan mutuwa ta, in ji Annabi, ya ce shekara 30 ne. Shekara nawa? 30. Ya ce alkhilafatu min ba'di 30 aman. Sai Annabi ya ce thumma tasiru mulkan, za ta zama mulkin mulaka'u. A musuluncin fa Annabi ya faɗa haka. Abubakar ya shekara 2, Umar ya yi 12, nawa kenan? 14. Usman ya zo ya yi shekara nawa ne suka zama 35? Aliyu ya zo ya ƙarasa biyar ɗin. Tun daga nan aka koma mulki. Abinda aka fara gani na rashin daidai, Mu'awiya yana sarkin musulmi ya ce ya naɗa ɗansa mai jiran gado. In kana ji da zafin kai, sahabbai sun fika. Daga cikin wayanda aka ce su yi mubaya akwai Abdullahi dan Umar. Aka ce zo ka maɗana mubaya'a ya zama shugaban ka bayan na rasu, in ji Mu'awiya. Ya ce a'a, fa inni la ubayi'u li khalifataini fi anin wahid. Ba zan ma khalifa bi mubaya'a ba. In kana so in maɗanka mubaya'a, ka sauka, ka sauke kanka sai maɗanka mubaya'a. Ko da ma akwai yan zafin kan fa, amma ba sa yaƙan shugabanni. Muna ganewa? Tun daga nan aka fara. Da shi yayi mulki ya sa ɗansa Yazidu, shi kuma Yazidu ya zo ya sa ɗansa, sai mulki ya ci gaba a cikin zuriyarsu. A ƙa'idar musulunci, duk wanda ya zama shugaba, ƙwata ya yi, a'a, naɗa shi aka yi, inda ya riga ya hau kujerar ya zauna, biyayya ta zama dole gare shi. Ba sai ko kuma ni ba. A ƙa'idar musulunci, idan na ƙwaci mulki na zama ni ne na zauna kujerar, gani na zauna, dole abin biyayya, ba kuma tawaye. A musulunci haka abin yake. Don haka muna amfani da wannan dama muna ƙara jajanta wa juna, kamar yadda Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wasu na wa Annabi gori, wai Annabi zai mutu. Sai Allah ce ka gaya musu kai mai mutuwa ne, su ɗin ma matattu ne, ma matattu ne su, su rubuta su aji. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Za ku tsaya gaban ubangijin. Ban zauna nan don in kirgo ba kurakuran Buhari ba, kuma yana da su da yawa, kuma muna cikin wanda muka sha wuya. Ina jin wani ɗan uwana mai wa'azi, wani malamin mu, bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Kila zafin rai ne, na san kila wa'azin an ɗauko shi ne yanzu, amma lokacin corona yayi. Dan lokacin corona kai ai mun yi zafi saboda mun sha wuya. Shin ba corona ba, lokacin canjin kuɗi, lokacin corona ma mun wahala. Amma ni lokacin menene cashless, ni da nake da ƴaƴa da mata ya fi mutum 30 nake ciyarwa. Me ma 30? An ce a rana za a ban 2,000. Kaga wannan 2,000, gani da kuɗi a account, yara nake turawa in ce kai je ka banki kaza ka samu ka cire 2,000, kai kuma je ka banki kaza ka samu ka ciro, ni ma zan je banki kaza. Wallahi akwai radda zan je sai ƙarfe 2 na rana in samu 2,000 tun safe, wai kawai dan a ci abinci. Ba magana zuwa aiki nake ba, a'a, na account din ma in ci abinci ya gagara. Duk ba mu sha wannan wahalar ba? Ba kuskure ba ne? Sai mu ce mun yafe masa, ba shi kenan ba? Shi kenan. Wai abinda su ba su gane ba, ciyaman, mu da muke cewa mun yafe, gani suke kamar ba a yi mana komi ba. Abinda wasu ke gani kenan.
Babu wanda bai wahala ba, ba wanda bai wahala ba. To muna roƙon Allah ta'ala, waɗanda suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Mu matsayinmu akan mutuwar shugaban ƙasa, musulmi ne mai imani, mai imani, mai sallah, ya koma ga Allah, muna roƙon Allah ya gafarta mashi. Muna kira ga al'umma mu ja baki, mu kame baki. Wanda ba sa nan na yi wani jawabi, ya kai iyakar rashin tarbiyya 'ya'yanku su riƙa yawo a cikin gari suna murna wai Buhari ya mutu. Wannan rashin tarbiyya ce, kuma ba a san mu da haka ba. Al'umman mu ba mu san sanda ta lalace haka ba. Kuma duk wanda zai zo mulki yana ganin na yau bai iya ba, in dai ka zo kana ganin wane bai iya ba, sai Allah ya jarabce ka. In dai wane ne bai iya ba, kai kai ne ka iya, sai Allah ya jarabce ka. An waye gari gara shi da kai. Nawa aka yi? Wane bai iya ba, to kai ka zo an ce kuma gara wane da kai, ai ta ɓaci maka. Da wannan muke ainihin rufewa. Mun san yanayin lokaci ya riga ma ya wuce ko? Saboda wannan abin ya dame ni babu ko shakka, kuma na so in yi amfani da wannan damar tamu in faɗakar da mu. Wanda Allah ya sa zai fahimta, zai fahimta. Wanda ba zai fahimta ba, muna fata nan gaba Allah ka sa ya fahimta. Duk maganganun da za ka ji ko ana yi cewa an ba mu kuɗi mu zo mu karawa ne, ba wanda ya ba mu kokobo, Allah ya sani. Kuma ba dan wanan muke ba, muna son al'ummar mu ta tsaya kan umarnin manzon Allah. Annabi ya ce kada ku zagi mamaci, ya riga ya koma ga ubangijinsa. An lura ko? Mun yadda da wannan. Sannan kar ku ambaci mamatanku sai da ambato na alkhairi, domin sun riga sun koma wurin ubangijinsu. So wannan dalilin da yasa muke faɗi kenan. Idan mun auna aiki biyu, ga umarnin Annabi, ga tunanin wani, sai mu aje tunaninsa mu ɗauki umarnin Annabi. Da fatan ƴan uwa za mu kiyaye. Allah ya ji kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya yafe masa. Mu da muka rage da numfashi, Allah ka sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya ba mu damar da za mu zalunci wasu. Allah kar ka ba mu iko ba mu zalunci wani. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, ba mu da ƙasar da ta fita. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk abin da zai zama hatsaniya ko tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka tsare mu daga gare shi. Muna tunkarar zaɓe, tunda an fara kaɗa gangar siyasa. Duk lokacin da za a yi zaɓe, fatanmu Allah kada ya ban mu da dubaranmu. Allah ka zaɓa mana shugabanni masu tausayinmu. Waɗanda suke mulki a yau, muna roƙon Allah ya ba su ikon yin daidai. Allah ya riko da hannunsu ya ba su ikon yin daidai. Allah ya tsare su daga afkawa cikin kurakure da son zuciya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka kawo mana damuna mai albarka. Allah ka tsare mu daga dukkan sharri. Ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah ya shirya mana zuri'a. Allah ka shirya mana zuri'a. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da kakanni, Allah ka yafe musu. Mu da muke da sauran numfashi, Allah ka sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.